Gidan Alhaji. To jama'a masu kallon mu, kamar yadda ke kallo, ga mu tare da ɗan gidan Alhaji. Dan gidan Alhaji dai kowa ya sani dan damba ne wanda ake cewa maganin Gurmada. Wanda a yanzu gashi mun zo garin Kazaure, mun same shi a garin Kazaure inda za su fafata damba tsakaninsa da Dogo Mai Takwasara. Kuma Dogo Mai Takwasara ya rotse, bai samu zuwa ba. Shi ma dan gidan Alhaji an haɗa masa dambe, shi ma ya rotse. To za mu ji daga bakin dan gidan Alhaji. Dan gidan Alhaji, gashi muna tare da kai ga dandali na YouTube, Musbahu Kano YouTube, da kuma Aliyu Muhammad, wato Damban Mazaje TV, shi ma yana tare da kai. Me zaka ce game da wannan dambe da aka haɗa maka da Dogo Mai Takwasara?
To, ni wannan dambe da aka haɗa mun da Dogo Mai Takwasara, kawai ina ga lafiya lau, ban da wata matsala tsakanin da shi. Dambe kawai na zo zan yi.
To gashi bai Dogo bai zo ba, kuma an haɗa maka wani dambe kuma baka samu kai ma ka ce ba za ka ba. Me yasa?
A ni ban ce ba zan yi ba, ni zan dambe ko a yaushe ka ganni, ai kawai ka san zan yi dambe in dai da lafiya to zan yi, kuma ko da waye duniyar dambe in dai muna dambe da kai na ganka, to ni in ma ban yi ba wallahi hankali na bai kwanciya.
To me yasa aka baka dambe kace kaki? Me ya faru kaki?
Supporter ne suka hana ni.
To a ya dan kallo zai hana ka dambe?
To ai ya ce mu nan gida ne, in muka ce eh mun yi dole, ai ka ga ban musu adalci ba, sakamakon cewar sun ce kada ayin, kada ayin, to ai haƙuri ai, tunda sun nuna cewar suna so ai haƙuri kada ayi, to a ba su kada ayi.
Dan gidan Alhaji, da an san ka kayi tashi a jihar Kano a dambe. Me ya faru aka ji ka shiru a jihar Kano?
Wallahi ina gida ina aiki, ba tsoro ba kuma ba wai mutuwar zuciya ba, aiki ne nake kuma ai haƙuri ina nan.
An ce Gurmaɗa Ne suka kore ka a Kano.
A haba, ni gurin waɗa wata kula mun a Kano, ni ne faɗan gidan Alhaji, ko ka manta ni Usbahu Ali, ni ne fa eh.
To misali yanzu a jihar Kano akalla kaga kusan wata 6 ko zuwa shekara baka shiga jihar Kano ba. Bayan kashe-kashen da Gurmaɗa suka yi maka, ana ganin kamar tsoro ne ya hana ka.
Ai to ni gurin waɗa wani kai suka mun. Ai ni waye ya zo ya bige ni, ya bige ni, ya bige ni, ya hana ni in je gidan dan ba, ai kaga babu shi a duniyar dambe. Eh, amma na san fa har gobe ni dan gidan Alhaji in na fito fa lalle kowa ya noke, sai dai fa in ba zan zo ba, kai ka sani Usbahu.
To, dan gidan Alhaji.
Eh.
A yau gashi mun shigo cikin wannan gari naku na Kazaure. Za mu ce duk yankin ku ne a wannan lokaci.
Eh, area mu ce.
Amma dan gidan Alhaji, a inda muka ji mutane suna faɗa. An ce sai da aka zo aka fara wucewa da kai a mota, kan leko ka tabbatar Dogo Mai Takwasara bai zo ba, sannan ka shigo cikin wannan gida. Me dan gidan Alhaji zai ce da wannan magana?
To musu ba wannan duk zance ne na mutane, kuma da ba dinda zaka zauna ai ka sani akwai mai son ka, akwai wanda baya son ka, kuma dole ne ka yi haƙuri da zancen da zaka ji na wanda baya son ka.
To ai akwai wani mutum ɗaya wanda ya shigo yake cewa yanzu yanzu dan gidan Alhaji yake ce min wai Dogo ya shigo, aka ce Dogo bai shigo, muka ga ka zage ka fita da gudu ka shigo cikin fili kana neman Dogo, kuma an ce ma Dogo bai zo ba.
A kai wannan duk zance ne musu ba. Duk zance ne dai irin na mutane haka. Ni da na zo a babur duka ₦50 ce, wata mota zan hau in je ina? To ₦50 fa zan biya daga garin mu in zo Kazaure. To wani kuma in hau mota in je ina?
To dogon Alhaji, dan gidan Alhaji, mun ji ka ce da kai da ni Musbahu Kano, ka ce zaka bi ni kafa kafa za mu tafi jihar Kebbi.
Wallahi ko
Saboda tsaya mana, ka ce zaka bi ni jihar Kebbi mu tafi. Amma kuma ni an bani kuɗi, an ce ga kuɗi in ba ɗan gidan Alhaji mu tafi jihar Kebbi, amma mun je har tasha mun ga na ga ɗan Alhaji ya fita bayan mota ya kauce.
A to ai ka ce ba za ka je ba, ni kuma na ce in za ka je kafa ta kafa ka zan je mana. Ko gobe in dai za ka je.
Ba dan ba nake ba, me yasa ba za ka je kai dan ba?
To ba kai dan jarida kake ba, in ka je abin da ka gani ba za ka watsa duniya ta gani ba.
To ɗan gidan Alhaji, wato dole dai zuwa na ne ya Zuwa na ya ka zuwa.
Yawa. In ka je zan je ba ko gobe wallahi, in dai za ka zan je ita birnin Kebbi wallahi ko ba sisi zan je.
Dan gidan Alhaji, a ƙarshe me zai ce wa mutane da wannan dambare da ka fito yanzu ana ganin a saboda ka leko ka ga Dogo bai zo ba ka shigo ka wale kafa ka a cikin wannan gidan dambe? Me za ka ce wa al'umma?
A magana wai Dogo bai zo ba na wale wani duk zance ne.
To.
Ai ni kai da sanin kanka ne dama ni ko ba nan ba dai inda zan fita, inda zan fita ai a gujen zan fita. Eh, ko ka ga ina tafiya ina kamar ina bacci. Ai zan tafi kawai da yadda za ta yi, ko dan ban ma kuma an zan ai kaga zan yin kawai, in ba zan yi ba kuma ba zan yi ba.
Gaskiya ne.
Dan gidan Alhaji, kisa nawa da nawa kuke tsakaninka da Dogo Mai Takwasara?
To Dogo Mai Takwasara ya bige ni, shekara ta dawo na bige shi, shekara ta dawo ya bige ni, amma shi har yanzu ban bige shi ba, muna ta yin dambare ba kisa, ya ki bige ni sau biyu, na bige shi sau ɗaya.
To dan gidan Alhaji, akwai dambaye da kai aka yi maka kashe-kashe. Wa yanzu a yanzu wa kake da haushinsa a harkar dambe? Musamman a Gurmaɗa wanda ake ce maka wato dodon Gurmaɗa.
Ni mala'ikan Ni mala'ikan Gurmaɗa, cikin Gurmaɗa ba ni da haushin kowa, saboda kowa na bige shi an ƙwace shi a hannuna.
Wa kake da haushinsa?
Saboda haka ko ka zo ka bige ni wallahi ban damuwa, saboda ai ni na fara bigewa duk duniyar dambe a cikin Gurmaɗa ba wanda ya higo ya fita lokaci guda ya dan gidan Alhaji. Saboda haka na gode wa Allah da ya bani wannan damar.
Me zaka ce wa al'ummar jihar Kano ganin cewa ka daɗe baka je ba?
To ina mai ba su haƙuri kuma su yi haƙuri, zan zo.
Yaushe?
To zan zo dai, amma ai ban ajiye rana ba, amma Allah da zan zo fa.
To dan gidan Alhaji, akwai wata magana guda ɗaya. An ce wai dan gidan Alhaji idan zai dambe, wai sai an tomar da wata kabewa, sai an tomar da wata kabewa yayi tsalle ya fasa ta sannan yake shiga filin gidan dambe.
Kai kai, ai ban ma taɓa jin wannan zancen ba in ba yau ba.
To ai mu mun ji ana faɗa ne, muke so mu ji wai da gaske da ko da wasa ne.
A wannan duk zance ne irin da mutane. Ai dama in baka mata ba mun yi magana da kai da zaka ce wani wai ya ce na hau mota na fice, na hau mota na fice, wai kuma ya lura da wani tambaye bai ta kwashe rana nan aka ce mun ba ruwa na fito da gudu. To kaga wancan irin zancen shine da Allah
To ya batun wannan kabewa, an ce da ita kake yawo duk inda zaka yi dambe, wai yanzu ma an ka sa an toma da wata lulluɓe sai ka fasa wannan kabewa kake shiga filin dambe. Muka ce to ba mu sani ba, an san dai yan bori ne suke fasa kabewa.
To ni ba abin da nake gani kenan. Daga yan bori ya irin yan taushe suna fasa su ma ko. To gaskiya ni ban fasa kabewa.
To mun gode da gida Alhaji.
Madalla.
Ya gani yana da final, ya ce idan ya zo yankin Kazaure, ya ce za a samu matsala. Ya ce saboda ɗan gidan Alhaji ya shirya. Ya ce a yana tsoron ɗan gidan Alhaji, amma ɗan gidan Alhaji ya bari in ya gama final ranar Lahadi, ranar Juma'a mai zuwa zai shigo. Na ce kai dai ka ji tsoro, don haka ɗan gidan Alhaji ga dakaru guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Akwai yangu yangu, akwai babban arne a ciki. Wa za ka latsa mana?
To ai ni ma ka san babban shege.
Na sani, na san wa za ka latsa mana. Waye haushin zai wuce a kansa?
Ni to yanzu kana ji.
Waye haushin zai wuce a kansa?
Ni haushi na bai akan kowa ne wuce, tunda Allah sa dogo bai zo ba, yau ba zan yi wasa ba. Amma da dogo zo za mu yi wasa, in ko su ma suna nan za mu yi wasa da su.
Jama'a, jama'a, dan gidan Alhaji ya rotse, ya ce dogo baya nan ba zai yi damba ba, kaga tsoro ne. Jama'a saurara, ga samari sun taru da kai baka mu dole zo ka ba wino zo wata masare mu gani.
Haba Sale.
Riga shi zuwa. Riga shi zuwa. Yawwa, ni riga shi zuwa.